Tofa turkashi. Ana wata sai ga wata. Masu sauraro, wasu rahotanni daga Jamhuriyar Nijar da suke iske mu a daidai wannan lokaci. Wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fara nuna damuwarsu akan wani mataki da ƙasar Amurka ta ɗauka a Jamhuriyar Nijar ɗin na dakatar da aikin hukumar raya ƙasashe wato USAID, kamar yadda hakan ta kasance a wasu daga cikin ƙasashen duniya. Wannan hukuma ce dai mai kawo tallafi akan harkokin kiwon lafiya da ilimi da kuma kare muhalli, musamman ma a yankunan karkara, kamar yadda dai al'ummar Jamhuriyar Nijar suke amfana, inda suka bayyana wannan mataki na hukumar raya ƙasashe ta Amurka yana zuwa ne dai yayin da gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin dakatar da ayyukan ƙungiyoyin agaji na ciki da wajen ƙasar, wanda a yanzu haka dai al'amarin kuma ya fara ɗaukan saiti, sai ga kuma wannan rahoto da a yanzu haka yake fitowa. Sai dai wasu 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin na ganin babu wani damuwa akan wannan mataki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, kuma kawo mana ɗauki a cikin dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Wani rahoton hukumar raya ƙasashen ta ƙasar Amurka ta USAID ya nuna da cewa ƙasar Nijar da sauran takwarorinta na ƙungiyar IOS, wato Mali da Burkina Faso, na samun a jimilce tallafin da ya kai na dalar Amurka miliyan 720 daga hukumar ta USAID a kowace shekara. Kuma Malam Suleiman Bura, wani ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya bayyana fannonin da hukumar raya ƙasashen ta Amurka ta saba kawo ɗauki a ƙasar ta Nijar.
Kenan in ka diba ko ga tallahin da wannan agency take ka a ƙasashe irin namu, yana sawa ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen duniya da ma na ƙasashenmu su zo su yi ayyuka idan saboda a tallafawa mutane ne bisa kan abin da ya shafi harkar lahiya, harkokin ilimi na education, akwai harka ta jagoranci, governance da yawa, kuma akwai harkoki na sécurité alimentaire, musamman abin da ya shafi yara da uwayen nasu mata. Kenan abun nan zai sa mutane da yawa su rasa ayyukansu, kuma su wanda ake taimakawa hallo su rasa wannan taimakon.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da na ƙasa da ƙasa da dama da ke aikin agaji da na raya ƙasa a ƙasar ta Nijar na samun tallafi daga wannan hukuma ta USAID a kowace shekara. To amma kuma a yau sun wayi gari wannan dama ta kubuce musu. Ƙungiyar Mojedek na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasar Nijar da ke suka saba samun tallafi daga wannan hukuma ta USAID. Sai dai shugaban ƙungiyar, Malam Abu Zaid Sanusi Abdulaziz, ya ce ba su yanke ƙauna ba a game da yiwuwar ci gaba da samun tallafin daga ƙasar Amurka a nan gaba.
Shi wannan anniya ta sabon gwamnatin Amurka da yake ta wucin gadi ce ke na bata dawwama ba. Fatan mu shine in za a yi, Nijar ta zan cikin ƙasashe waɗanda za su cin unhwanin wannan aiki, don saboda kun san har yanzu ba mu ƙare da harkar rashin tsaro ba. Har yanzu muna son cikin likitocinmu wannan hukumar Amurka ci gaba da taimaka da aiki tare da gwamnatin Nijar.
Amma Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debussy Toyen na ganin wannan mataki na Amurka ba abin mamaki ba ne, illa dai kawai mahukuntan Nijar su gaggauta ɗaukar matakan samar da ayyukan yi ga 'yan Nijar ɗin da za su rasa aiki a sakamakon dakatar da ayyukan hukumar ta USAID a ƙasar.
Abu ne wanda ya zo cikin lokacin da deja ƙasar Nijar tana neman ta tsaya da cinanta. Kenan gwamnati ya kamata ta sani irin wannan abu idan ya faru, maimakon a ce ana sawa kuɗi cikin wasu gine-gine, kaga wannan satin an samu ƙungiyar duwal za ta yi siya cikinta ya wuce miliyar 10 wani abu. Kenan ya kamata a ce irin wannan kuɗaɗe cikin wannan lokaci a sa su wurin da za a buɗe wasu kamfanunnuka, saboda 'yan Nijar kin da za su rasa aikin su su samu aiki cikin waɗannan kamfanonuka. Yanzu idan ka diba, bai wuce sati 2 da suka wuce ba, a ƙasar Mali Assimi Goita ya ware abin da ya yi miliyar don saboda a ba matasa waɗanda suke da proje suke so su yi aiki. A ƙasar Burkina muna gani ana ta yi.
Wannan mataki na hukumar raya ƙasashe ta Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da dama Nijar ke ci gaba da dakatar da ayyukan ƙungiyoyin agaji na ciki da wajen ƙasar ɗaya bayan ɗaya da ke aiki a Nijar.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar din za ta ɗauka domin samar da ayyukan yi ga 'yan Nijar din da suka rasa ayyukan nasu a cikin waɗannan ƙungiyoyi da akasarinsu na samun tallafi ne daga wannan hukumar raya ƙasashe ta ƙasar ta Amurka.
To wannan kenan. Tabbas dai abin jira ɗin a gani shine matakin da gwamnatin CNSP za ta ɗauka akan wannan mataki da ƙasar Amurka ta ɗauka na dakatar da aikin hukumar raya ƙasashen wato USAID, kamar yadda hakan ta kasance a ƙasashen duniya ba ma iya a jamhuriyar Nijar ɗin ba. Kuma wannan hukuma ce dai kamar yadda muka sani dai mai kawo tallafi akan harkokin kiwon lafiya da ilimi da kare muhalli, musamman ma a yankunan karkara, kamar yadda dai bayanan suka bayyana. Wannan mataki na hukumar raya ƙasashe ta Amurka yana zuwa ne yayin da dama dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ke shiri tare da ƙoƙarin dakatar da ayyukan dukkan wasu ƙungiyoyin agaji na cikin jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen wajen jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi ana ƙoƙari wajen dakatar da ƙungiyoyi na agajin, sai ga wannan sanarwa ta fito daga Amurka akan wannan dakatar da wannan hukuma da suka yi. To abin jira dai a gani shine wani irin mataki gwamnatin jamhuriyar Nijar za ta ɗauka domin ƙara samawa al'umma wanda suke fafutuka a cikin waɗannan ƙungiyoyi aikin yi, don ganin cewar ba a bar kitso da kwarkwata ba akan wannan al'amari. Sai dai mun sani kamar yadda gwamnatin ke ƙoƙari wajen dakatar da ayyukan agajin, mun san dole akwai wani shiri a ƙasa na tallafawa al'umma da kuma ganin cewar ba su karɓi dukkan wani agaji ba daga wasu hukumomi, balle ma a zo a ce za a ba su umarni domin su ji kuma su bi dokar wasu ƙasashen duniya. To a yanzu haka dai matakin da gwamnatin CNSP ke ƙoƙarin ci gaba da ɗauka shine na rashin karɓar dukkan wani tallafi daga ƙasashen duniya, kama daga ƙasar Amurka, ƙasar Faransa da ma wata ƙasa da za ta zo ta nuna musu yatsa bayan taimaka musu da ta yi. Wannan mataki ne dai mai kyau wanda zai kare wannan gwamnati ba tare da katsalandan daga ƙasashen duniya ba. Kamar yadda dai muka sani, muddin za a sami wasu ƙasashe na kawo tallafi, to komai ka iya faruwa wajen ƙoƙarin juyawa da kuma yunƙuri wajen tabbatar da an yi abin da suke so a lokacin da suke so. Amma akasin haka na tabbatar da cewar wannan gwamnati ka iya tsayawa da ƙafafunta kamar yadda muka sani. To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya tabbatar da wannan gwamnati ya kuma kawo ƙarshen dukkan wasu agaje-agaje da dukkan wasu ƙasashe ke kawowa a jamhuriyar Nijar, ya sa jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafarta, sai dai ta tallafa wa wasu ƙasashen ma. Wannan dai mataki ne mai kyau. Muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafa wannan gwamnati ya kuma taimaki wannan gwamnati akan dukkan ayyukanta na alkhairi. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku dangance da wannan rahoto da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.